Su riƙe su. Yaro na tashi bacci, a koya mai addu'an tashi daga bacci. Zai fita gida, a koya mai na fita gida. A koya musu, su tabbatar mata sun kiyaye irin wannan, saboda Annabi sallallahu alaihi ya ba da garantin duk wanda ya yi irin wannan, babu wanda ya sai cutar da shi inda safe yi har yammacinsa. Haka nan inda ya mai har safe, da mai sihiri, da mai kambun ido, da maita, da ɓarawo, wallahi Allah ba zai ba su sa'a kanka ko ɗanka ba. To mu koma kan wannan mi, amma dai kira ne nake yi, lallai mu sa ido. Yanzu babu wani maganan yadda irin harkar rayuwar mutane da muke ciki. Na je banki na ga wata mata, ko sati ɗaya ba a yi ba, za ta shiga banki, ta bar yaron ta ƙarami da bai wuce shekara 3 ba, jira ni. Na ce mata, a wurin wa zai jira ki? Wai a yanzu za ta fito. Na ce, ke mahaukaciyan ina ce? Wani irin hauka kike kamar yar tramol? Shekara 10 ka bar shi a waje yanzu? Babu. Ku kuma koya ma yaranku 'yan ƙanana ƙiuya da rashin sabawa da mutane. Yanzu lokacin sani. Sannan kuma kar yaro yadda wani ya bashi wani abu ya ci. Duk abin da ko kai ne ƙwairan kasuwa a talauci, ka koya ma yaranka a daina ba su abu suna ci a waje. Sannan su daina sabo da wanda ba da shi suke rayuwa ba, musamman ba fa mata nake magana ba, mazan. Dan dama su mata ma ku rufe su ne, dan yanzu zamanin ya zama abin da ya zama. Sannan abu na ƙarshe, ka rinka tashi cikin dare ka roƙi Allah kariya, don kai kanka baka da tabbas. Yanzu ana ɓalla har gida a ɗauki mutane a kashe su. Duk inda kake a ƙasar yanzu baka da security sai dai na Allah. Duk inda kake, amma kana tsammanin kana da security, wallahi ka yaudari kanka. Baka da security ko ta sisin kwabo. Security ka kenan ka koma ga Allah. To a tashi cikin dare a roƙi Allah kariya, ka kuma roƙan ma 'ya'yanka kariya da shirya da al'umma baki ɗaya. Wannan shine takaitaccen saƙon da nake ga ya kamata lallai, bai kamata mu tashi majalisin nan ba a faɗe shi ba. Kuma ina fatan da wanda zai ji, da wanda zai gani, da wanda ke halarci a nan, ya mai da hankalin nusar da sauran al'umma akan wannan, saboda yanayin ya canza, ya canza duk kusan kana.